وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم، فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Assalamu alaikum yan uwa musulmai masu kallonmu da sauraronmu a wannan lokaci mai albarka. Barkanmu da sake saduwa a wannan fili namu mai albarka, a inda muke amsa tambayoyi na addinin musulunci wanda kuka turo mana daga wurare daban-daban a faɗin duniyan nan. Muke gayyato malamai suke amsa muku. Wannan shine babban al'amari na fahimtar ibada, musamman a wannan lokaci cikin sauƙi. Malumma suke ainihin wato bincike mai zurfi su amsa mana tambayoyinmu. Allah ya sa mu dace. To, don gudanar da wannan aiki kamar yadda aka saba a wannan fili namu na fatawa daga nan gidan talabijin na Wisal Hausa, mun gayyato muku Malam Abubakar Muktar don ci gaba da amsa tambayoyinku. Akar makalla, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Barka da isuwa malam.
Barka ne.
Adalla. To malam, ba tare da ɓata lokaci ba, ga tambayoyin da dama suna nan birjik a gabanmu na bayan Allah. Allah ya samu dace.
Amin.
Malam, mutum bai yi ɗawafin ifada ba har watan Zulhijja ya fita, mai matsayin hajjin shi?
Alhamdulillahi rabbil alamin. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أفضل الأنبياء وسيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإشان إلى يوم الدين، وبعد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Dawaful ifada wajibi ne a yi shi, kuma rukuni daga cikin rukunin addinin musulmi, abin nan aikin haji.
Na'am. Na'am. Aikin hajji. Na'am.
Idan mutum bai yi shi ba, bai da aikin haji.
Na'am.
Kuma galibin malamai sun tafi inda watan Zulhijja ya shige ba kai ba, to lokacin sai ya wuce.
Na'am.
Domin Ubangiji ta'ala ya ce alhajju ashhurun ma'lumat faman farada fihinna alhajja fala rafasa wala fusuqa wala jidala fil Hajj. Aikin haji ana yi ne a watanni waɗanda suke sanannu. To kaga watannin su ne Zulqada, Zulhajj, abin nan Shawwal, Zulqada, Zulhajj ko Zulhijja.
Shawwal. Na'am.
Saboda haka wannan watanni guda uku su ne watanni aikin haji.
Na'am.
Idan suka wuce mutum, to ai lokacin aikin haji kuma ya wuce.
Na'am.
Saboda haka duk wanda ya sakaci bai yi ɗawaful ifada ba har watan Zulhijja ya wuce, to sai dai baɗi ya zo ya sake yin aikin haji.
Na'am.
Tare da cewa akwai malamai da ba su iyakance ba, amma dai tunda Ubangiji ta'ala ya ce watanni ne sanannu, kuma dukkan maganganun malamai dai bai wuce wata guda uku nan ba.
Na'am.
Daga mai cewa Shawwal da Zulqada da 10 na Zulhijja, sai mai cewa Shawwal, Zulqada, Zulhijja.
Haka dai. Na'am.
To kaga idan ka wuce Zulhijja kuma ka je kai ɗawafin aikin hajjin ka, a ina ka yi shi?
Gaskiya kam.
To saboda haka har malamai suka ce idan mutum bai ɗawaful ifada ba har ya koma garinsu, wajibi ne ya dawo ya sake yin ɗawaful ifada. To ban san wani abu ne zai sa mutum har ya koma bai ɗawaful ifada ba, sai dai jahilci watakila.
Yawwa.
Jahilci ne bai san cewa ana yi ba.
Haka.
So wannan dai baɗi ya zo ya sake aikin haji, bai da aikin haji.
Na'am.
Na'am.
Allah ya saka alheri.
Amin.
Malam, mutum ne ya ji yana son mata a ransa kuma tana da aure, amma bai bayyana ba. Wannan ma sai Allah ya tuhume shi a kayi?
To abun da shaiɗan ya sa maka a zuciyanka idan ka ture shi babu matsala. Don manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allah tajawaza an ummati fima haddasat bihi anfusaha ma lam tatakallam aw ta'mal, ko ma lam ta'mal aw tatakallam.
Na'am.
Allah ya ƙetare wa al'umma ta abun da suka zantar a ransu, abun da ranka ya riya maka, matukan bai furta ba ko bai yi aiki ba. To tunda bai furta ba kuma bai yi aiki ba, shaiɗan ne ya sa masa son matar wani, to sai ya ture abun, insha Allah Allah bai zai tambaye shi ba.
Na'am. Na'am.
Na'am.
Daga Idris Layin Sarki Jos ya ce, assalamu alaikum malam, yanzu yadda duniya ta kai ga rikincimewa ɗin nan, Mutum idan ya ki aure, ya tare, ya je ɗan yar bukkarsa a daji, ya ta ibada har ya mutu, ya yi daidai?
A yanzu kan a halin da ake ciki bai daidai ba. Don yanzu ba a kai gejin da za a ce mutum ya ƙaurace ɗin ya tafi ya je ya bukkansa a jeji ɗin ba.
Na'am. Na'am.
Domin za ka yi yin addininka a cikin gari tare da kana mu'amala da mutane.
Na'am.
Wannan shi ya fi alkhairi. Don manzo Allah sallallahu alaihi ya ce al-mu'minu allazi yukhalidu an-nasa wa yasbiru ala adahum khairu min al-mu'min allazi la yukhalidu an-nasa wa la yasbiru ala adahum. Muminin da yake mu'amala da mutane yake haƙuri a bisa cutar da shi da suke yi, shi yafi alkhairi akan muminin da baya mu'amala da mutane, wato ya je can gefe ba su cutar da shi ma ballantana yi haƙuri akan wannan.
Haka lalle.
So mu addinin musulunci babu irin wannan abun ka koma gefe kai, wannan ruhubaniyanci ne wanda nasara suka yi.
Na'am.
Mu addinin mu ka cuɗanna da jama'a, ka amfane su, su amfane ka, ka cutar da su su yi haƙuri, kai ma ka abin a cutar da kai kai haƙuri.
Na'am.
Don ka zauna da mutum dole akwai abin da za ka masa.
Haka dai sosai.
To wannan cuɗanyan ita shari'ar musulunci take so, ba a son komawa gefe.
Na'am.
Amma akwai gejin da za a kai kafin duniya ta tashi, inda in ka zauna a cikin jama'a ba za ka iya ɗabbaka addinin ka ba.
Eh.
To wannan kuma ka koma gefe ɗin kai bukkan kan yafi.
Subhanallah. Na'am.
Domin manzo Allah sallallahu kamar da ya tabbata a hadisin Muslim ya ce yushiku an yakuna khaira malil muslimi ghanamun yatba'u biha sha'af aljibali wa manaqi ash-shajar yafirru bidinihi min al-fitan.
Allahu akbar.
Yace an kusanta nan gaba ya zama mafi alkhairin dukiyar mutum ita ce su ne dabbobi, yadda zai dinga bin saman duwatsu da inda ruwa yake da inda ruwa yake taruwa gindin bishiya da inda bishiya suke tsira domin ya gudu da addininsa saboda fitina a cikin gari.
La hawla.
To idan an kai wannan fitinan ka koma bayan gari yadda ba za ka iya ɗabbaka addininka a cikin gari ba, wannan babu laifi.
Na'am.
Haka nan hadisin Huzaifa wanda ya zo ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kana nasu yas'aluna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam anil khairi wa kuntu as'aluhu anil sharri makhafata an yudrikani.
Na'am.
Yace mutane sun kasance suna tambayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dangane da alkhairi ko yaushe, amma ni kuma ina tambayansa dangane da sharri ne domin kada in je in faɗa cikin sharri.
Allahu akbar.
To sai ya ce ya rasulullahi kunna fi jahiliyatin wa sharrin faja'ana hadha alkhairu fa hal min ba'di hadha alkhairi sharrun. Da muna cikin jahiliya da sharri, shirka, bautan gumaka, zinace zinace, shan giya.
Haka. Shan giya.
Yace sai wannan alkhairin ya zo mana shine addinin musulunci.
Allahu akbar.
Yace to yanzu bayan wannan alkhairin akwai wani kuma sharri da zai zo baya? Sai manzo Allah ya ce na'am, akwai sharrin da zai zo baya.
Ai. Allahu akbar.
Sai ce wa hal ba'dahu min khairi, to bayan wannan sharrin akwai wani alkhairi da zai biyo baya? Yace na'am, wa fihi dakhan, a cikinsa akwai ƙura, akwai ƙura.
Na'am.
Sai manzo Allah sai shi Huzaifa ya ce to menene ƙura, menene hayaƙin?
Eh.
Sai ce qaumun yastannuna bi ghairi sunnati wa yahtaduna bi ghairi hadai. Mutane ne wanda suna yin addinin su ba irin yadda nake yi ba, suna ɗaukan wata shari'a daban ba shari'a ta ba.
Subhanallah. Subhanallah.
Gashi akwai masu riko da sunna ma da a samu kuma wasu wanda suke gurɓatattun mutane.
Eh. La hawla wala quwwata.
To duk a nan manzo Allah sallallahu bai ce a ƙauracewa garin ba.
Eh, haka dai.
To sai sake cewa shin a bayansa kuma akwai wani sharrin? Sai manzo Allah sallallahu ce na du'atun ala abwabi jahannama man ajabahum ilaiha qazafuhu fiha. Wato wasu abun nan, wasu masu kira ne zuwa ga wutar jahannama, duk wanda ya amsa musu zai je fada a cikin wutar jahannama.
La hawla wala quwwata.
In suka kira ka ka amsa to za su fidda kai daga musulunci ne.
La hawla wala quwwata.
To sai ya ce ya Rasulullah wani shawarta na za ka yi? Sai ce i'tazil tilkal firaqa kullaha walau an ta'udda ala shajaratin hatta yudrikaka al-maut.
Allahu akbar.
Yace duk wa'annan jama'a wanda suke bata batan nan ka nisance su. Idan ya zamana su ne zalla a gari bayan da za ka yi kai addinin ka sai masu ƙoƙarin jefa ka wutar jahannama, to ka fita daga garin, ko da za ka je ka kama itace ne shine abincinka, itace kake ci har mutuwa ta zo ta same ka, ka bar su ka koma gefe.
Eh.
To sai an kai wannan gejin ne za ka koma gefe. Amma yanzu a cikin gari muna yin addinin mu, akwai wanda zai hana ka faɗan la ilaha illallah, akwai wanda zai hana ka sallah, akwai wanda zai hana ka bin sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Ah, gaskiya kan sosai sosai. A ina. A babu.
In ka ce wani sunna zan bi, akwai wanda zai ce ba za ka bi ba.
Ba wanda ce maka babu.
Mutum bai isa ya hana ka ba.
Haka dai.
To yanzu ba a kai gejin da za a ce za a yi hijira a ƙaura a koma wani a yi bukka ko wani abu ba.
Amma tun da annabi ya faɗi, wato za a kai wannan lokacin.
Za a kai wannan lokacin, ko lokacin da dole In kana cikin gari ba za ka iya addinin ka ba, sai ka gudu ka koma wani gari.
Allahu akbar. La hawla wala
Har ma wani hadisi manzo ke cewa alqabidu ala dini albun almutamassiku bi dini kal qabidi ala jamra. In ka riƙe addinin ka ma kaman garwashi ka riƙe na wuta abun a hannunka.
La hawla wala.
To amma a yanzu ba mu kai wannan gejin ba. Gashi masallatan mu duk suna buɗe, ana sallah, ana azumi, ana faɗan la ilaha illallah, ana karatuttuka, ana cin kasuwa.
Haka dai. Haka dai.
Za ka yawo da addinin ka, ka zo aikin hajji ma ka koma. To yanzu kan a cuɗanyi jama'a, a amfane su, a haƙura a bisa cutar wanda suke yi, shine fi alkhairi, kamar yadda manzala sa sun ke faɗa, akan ka koma gefe ko da ko ibada kake in ka koma gefe ne.
Na'am. Allahu akbar.
Na'am.
Allah ya saka alheri.
Amin.
Jama'a, kun ji fatawar da Huzaifat Yamani ya yi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sun amfanar da duniya ga baki ɗaya. Don haka lalle tambaya ita ce ainihin ginshiƙin addini. Allah ya taimake mu. Tambaya daga Firdausi Mubi South ta ce, assalamu alaikum malam, an ce bayan la'asar ba a son yin nafila. Idan na gama ɗawafin bayan la'asar, nafilan da ake yi ɗin nan a nan muƙama Ibrahima fa?
Lalle da yawa malamai sun tafi cewa ba la'asar ba a nafila, kuma ko da ɗawafi mutum ya yi. Idan mun tafi akan wannan fahimtan, sai zama in kai ɗawafin ka ba la'asar, sai ka jinkirta yin nafilan sai ba magariba.
Na'am.
Ba dole sai ka yi shi daga gama ɗawafi ba, za ka iya barinsa sai ba magariba ka yi shi a masallacin, ko ma ka yi shi a masaukin ka ma, ko da a gidanka za ka iya yin wannan nafilan inda ka sauka a Makka, ba dole sai a cikin masallaci ba.
Na'am. Na'am. Na'am.
Amma wasu malaman kuma suna ganin za a iya yin nafilan bayan la'asar ɗin idan an yi ɗawafin, saboda hadisin da manzo Allah ke cewa ya bani Abd Manaf la tamna'u ahadan tafa bi hadha albayti wa salla raka'atayn fi ayyi sa'atin sha'a.
Na'am. Na'am. Na'am.
Ya ku bani Abd Manaf, kada ku hana wani a kowane lokaci ya zo ya yi ɗawafi ya yi nafila raka'a biyu a wannan masallacin.
Allahu akbar.
To su hadisin zahirin sai yana nuna kenan kowane time ana ɗawafi, kuma kowane lokaci ana iya yin wa'annan nafilfilin.
Eh, haka dai.
In mutum ya yi shikenan ba wani damuwa, in kuma ma ya ba su sai bayan magariba din ya yi su, duk ba matsala ba ne.
Na'am. Na'am. Allah ya sa mu dace.
Amin.
Daga Amina Jeka da Fari Gombe, da fatan malam yana lafiya. Don Allah malam, ga tambaya ta, ni ce na yi haila kwana 3, dama kwana 5 nake yi, sai ya ɗauke a kwana 3. To yau kwana 10 da fara sallah ta, sai gashi nan ya dawo. Malam, wannan wata hailar ce ko kuwa ciwo ne? Ku huta lafiya.
Tun da dai har ya kai kwana 10 wata haila ne.
Haka.
Shi ma Mali a fatawansa tsakanin haila da haila kwana 10, a wata fatawan kwana 8.
Na'am.
To da haka tun da ya ɗauke mata a kwana 3 ta gama wannan al'adan.
Na'am.
Da bayan kwana 10 ya zo mata sabuwar al'ada, ya ta sake lissafin kwanakinta na al'ada har sai ya kai kwana 5 ɗin, in bai ɗauke ba nan ne za ta ƙaddara cewa na cuta ne.
Na'am. Na'am.
Amma matuƙar bai wuce kwana 5 na al'adanta ba, ba na cutan ba ne, za ta ci gaba da sauraro, ba za ta yi sallah ba, ba za ta yi wanka ba.
Na'am.
Na fatan fahimta.
Haka dai.
Saboda haka kenan da a ce bayan kwana 3 ko 4 ko 5 ko sati sai ya dawo, to da sai mu ce cikon al'adanta ne kwana 2 da bata yi ba su da ta ƙarisa.
Eh. Haka. Na'am.
Amma tun da ya kai kwana 10 to sabon jini ne, sabon lissafi za ta fara.
Na'am. Daga Salu Ibrahim Rigasa ya ce, assalamu alaikum malam, ina sallar mangariba sai ne raka'a 4, ya matsayin sallata?
Sai ka ta yi mana inda rafkanuwa ne, sai kai sujadan ba'adi. Amma inda gangan ne ka ƙara raka guda ɗayan, sallan ka ta ɓaci.
Na'am. Assalamu alaikum malam, wai mazinaci ko ya tuba sai an sa shi a wuta an wanke daudar zinan nan kafin ya shiga aljanna?
Ba haka ba ne. Ai duk wanda ya tuba kan man taba taballahu alaihi. Duk wanda ya tuba Allah zai karɓi tubansa.
Na'am.
Ai ma'anan tuban shine a rufa maka wannan laifin kar a tona maka shi ranar kiyama.
Na'am.
Matuƙar da ya tuba tuba mai kyau, Allah ya amsa shi tubansa, to ba za a azabtar da shi ranar alkiyama ba.
Na'am.
Saboda haka masu zina su tuba su koma zuwa ga Allah ta'ala.
Na'am.
Kuma wannan maganan ai za ta hana ma mai tuban ya tuba.
Gaskiya ka.
Kaga me amfanin tuban inda za a wanke shi da wuta?
Haka dai.
To ai shirka ne kawai shine wanda in mutum ya mutu yana yi bai tuba ba, ba za a masa gafara ba.
Subhanallah.
Kuma ko shirka mutum yake in ya tuba ai shikenan, ba za a wanke shi da wuta ba, ballanta na zina, ai zina bai kai shirka ba.
Shikenan.
Na'am.
Subhanallah. Allah ya saka alheri.
Amin.
Daga Huraira Idris Mayo. Assalamu alaikum malam, na zo a malam, wani wanda ba musulmi ba yana bi na bashi, Kuma yanzu ban san inda yake ba, yaya zan yi?
Sai ki masa sadaka da kuɗin. In kin binciki ko ka binciki inda yake baka samu ba, to sai ka yi ainihin sadaka da wannan kuɗin, kai dai ka fita.
Na'am. Na'am.
Idan mai shi ya dawo kanka kai wa sadaka, sai ka ba shi kayansa.
Na'am.
Idan bai dawo ba kuma, in kafuri ne, sadakan za ta amfane shi a nan duniya. Don duk aikin da kafuri yake na alheri a duniya, to a nan duniya zai ga sakamakon, amma a lahira ba yi da komai. In musulmi ne kuma zai samu sakamakon a lahira.
Na'am. Na'am.
Abdullahi bin Mas'ud ya sayi baiwa, wani ya zo ya tallata masa. Da ya saye ta sai ce bari ya je ya kawo masa kuɗin. Ya juya ya shiga gida da baiwan, sai ya fito bai same shi ba. To shine dinga yawo kororo kororo yana sadaka da wannan kuɗin, yana ta bayarwa fi sabilillah.
Mm. Mm.
Ya ce ya Allah, idan wannan mai kuɗin bai zo ba shine wa sadaka, in kuma ya zo na yi wa kaina ne zan biya shi kuɗinsa.
Mm.
To shi sa al'aimatul arba'a gaba ɗaya, Abu Hanifa, Malik, Shafi, Ahmad, suka ce in dai aka baka ajiya ko aka baka aro ko haƙƙin wani yana hannunka ka neme shi ka rasa, to ka masa sadaka da wannan abun, shikenan kai ka fita.
Na'am. Mm. Mm. Allah ya saka da alheri. Assalamu alaikum malam, ban samu komai ba a sallar juma'a sai zaman tahiya da liman. Na samu juma'a ko na miƙe na yi azahar kawai?
Ka miƙe kai azahar kawai, baka samu juma'a ba.
Na'am. Na'am.
Ai ana samun jam'i da riskan raka'a cikakkiya. Man adraka raka'atan min as-sala faqad adraka as-sala. Wanda ya riski raka'a ɗaya daga sallah ya riski sallah. Kaga in ka riski ƙasa da raka'a baka samu wannan sallan ba.
Mm. Haka dai.
To shikenan, tunda baka samu wannan jam'i ba, baka samu juma'a ba. So zaka azahar zaka sake, zaka yi da wannan haraman, kuma ba za ka sake wata harama ba, sai ka tashi da niyan azahar, sai ka yi raka'a huɗu, fatiha da sura guda biyu a sirrance, ka zauna, ka sake kawo fatiha kawai a sirrance guda biyu, ka zauna ka sallame.
Mm. Na'am. Na'am. Assalamu alaikum malam, ya matsayin gadon da ba a raba ba har wasu suka mace cikin magada?
To za a raba dole, wanda suka mace ma sai an ba su, in an ba su nasu kuma a sake raba magadansu su ma. Wannan shine ake ce masa munasakat a ilimin gado.
Na'am.
So haka za a raba har wanda ya rasu za a bashi shi rabonsa, kuma waɗanda suka gaje shi su gaje shi.
Allahu Akbar. Allah sa mu cika da imani.
Amin, amin.
Malam, ana bi na salloli da dama, zan biya kowanne a lokacin ne ko kuwa a zahar ne a zahar, la'asar ne la'asar?
A kowane lokaci ka ga dama za ka biya sallan da ake bin ka.
Na'am.
Ba sai lallai ka jira lokacin ta ya zagayo ba, a kowane time.
Na'am. Na'am. Assalamu alaikum, wannan ya ce malam, ina da mata biyu, ranar girkin wannan ba ta da lafiya, zan iya zuwa ɗakin wancan a ɓoye na biya buƙata ta saboda larura ta matsuwa?
In kai haka ba kai daidai ba. Ko ba ta lafiya dole ka kwana a ɗakin ta, ai ɗebe mata kewa za ka yi.
Haka.
Za ka in har kana son ka je ka biya buƙatan ka a wajen ɗayar, sai ka nemi izini mai haƙƙin.
Na'am.
In ta baka izini shikenan, sai ka je ka biya buƙatan ka a ɗaya ɗakin.
Na'am.
Ko kuma ta sayar maka, in ta ce ba za ta bayar ba sai ka saya ko 100,000 ka bata. Kaga sai ta je, sai ka je ka kwana a ce ta ko ta sai ɗan gulagulenta washe gari.
Na'am.
Ya halatta.
Assalamu alaikum, daga Musa ya ce malam, in dai na makara zuwa masallaci sallar asubahi, to don jin kunya sai ne sallata a gida. Wai tun da ina da niyya neman jam'i za a bani ladan jam'i?
To tun da baka je ba ina za a baka ladan jami'i? Amma kunyan da ka ji baka je ɗin ba, ba laifi ba ne.
Na'am.
Don Abdullahi bin Abbas idan ya tinkari masallaci da shi da ɗan jagoransa, to idan har aka sallame ya tinkari masallaci ya fahimci an yi sallah, sai ce mu juya.
Na'am. Allah sarki.
Sai ce man la yastahi minan nasi la yastahi min Allah.
Allah.
Wanda ba jin kunyan mutane ba jin kunya Allah. Ma'ana da kunya a ce ba mu samu jam'in asuba ba, sai ya juya kawai abunsa.
Allah.
So in ka tinkari asuba a yi sallah ya ka juya, ko ka je an yi sallah ka yi sallah a gidanka.
Mm. Haka dai.
Wannan ba laifi ba ne, amma kuma kar ka ce wai kana da ladan jam'i. Ka farka da wuri ka je masallaci ladan jam'i kake nema.
Na'am.
Na'am.
Na'am. Assalamu alaikum, wannan ya ce malam, mutum yana masallaci yana ɗan wuridinsa, yana jiran sallah, sai iska ta matse shi, zai iya ɗan sakewa sannan ya je ya sake alwala?
Zai iya mana.
Na'am.
Wannan ai ba sai an tambaya ba ko.
Haka dai.
Ko kuma yana ɗauka cewa sake iskan haramun ne a cikin masallaci.
A cikin masallacin, a yana nufin a cikin masallacin, eh.
Ba laifi don mutum ya yi rihi a masallaci, ba laifi ba ne.
Assalamu alaikum, daga Isa Musa Jalingo, ya ce malam, wai aljannu su ma suna aikin hajji kamar yadda muke yin aikin hajji?
Eh, to tunda musulmi akwai musulmi a cikinsu, kamar yadda su da kansu suka ba da labari wa anna minnal muslimuna wa minnal qasitun.
Na'am. Na'am.
Saboda haka akwai musulmi a cikinsu, suna sallah, suna azumi, kuma suna zuwa aikin haji, ana aikin haji da su.
Na'am.
Sai dai mu ba mu gansu ba ne in suna suransu, ko kuma mu gansu amma a suran mutane, za su fito a suran mutane ai komai da komai da su, kuma aljani ne.
Na'am. Na'am. Allahu Akbar. Assalamu alaikum malam, wai idan mutum yana sharafa, wato gargara ta mutuwa, ba laifi a karanta mishi suratul ra'adi don samun sauƙin fitar rai?
To wasu malamai sun kawo cewa karanta suratul ra'di a lokacin da ake ɗaukar ran mutum yana sauƙaƙe ɗaukar rai ɗin.
Na'am.
To amma ni na ta bincike in samu dalili akan wannan ɗin, ban samu ba, wallahu alam.
Na'am. Allahu Akbar.
Amma dai akwai shi a cikin littattafan fiqhu, akwai shi cikin Misbahu Salik ma.
Na'am.
Amma in samu dalili na hadisi, na yi ta yawo har na gaji, ban ga dalili akan sa wannan ba.
Na'am. Allah ya sa mu gane. Assalamu alaikum malam, wai umra a Ramadana matsayinta kamar wanda ya yi hajji tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam ne? Me matsayin maganan nan, hadisi ne ko ko?
Hadisi ne.
Na'am.
Wata mata ta niyyar yin aikin haji, sai bata kafin ta zo an yi Arfa, tana son ta yi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ta sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce mata ta je ta yi umra a Ramadan. Ya ce fa inna umratan fi Ramadana ta'dilu hajjatan ma'i. Yin umra a cikin watan Ramadana yana daidai da aikin haji tare da ni. Wani hadisi ne ingantacce, amma Sheikh Isa Ibn Taymiyyah ya ɗan yi wa hadisin tawili, yana ganin kaman ba a zahirinsa ba ne, kaman ko an rarrashi matan ne ko menene.
Na'am.
Amma dai abin da ke zahirin hadisi shi za ta fi a kansa, cewa duk wanda ya umra a cikin watan Ramadana kaman ya yi aikin haji tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ai falalan Allah tana da yawa, Allah zai iya ba mu wannan falala ɗin wanda ya a Ramadana kaman ya yi aikin haji tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko da bai kai 100% ba.
Haka dai. Sallallahu alaihi wasallam.
Ai an ce kama da wani, ai ba wani ba ne.
Eh, haka ne.
So da aka ce kamar ya yi aikin haji tare da manzon Allah, to ai ba za a ce 100% ladansa daidai da sahabban da suka yi aikin haji tare da manzon Allah, amma dai yana da falala kamar wannan.
Haka dai. Eh, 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 sosai.
Kaga ko bai kai shi ba dai yana da falalan da ta ɗara sauran wato umrori ko umra da ake a wasu watanni.
Sauran. Na'am.
Na'am.
Allah ya samu dace.
Amin.
To wannan bari mu ɗauki wannan tambayar sai mu je hutun rabin lokaci.
Insha Allah.
Mai ita yana cewa assalamu alaikum a filin fatawa Wisal Hausa TV. Malam, wai da gaske Abu Hanifa yana da mazhabobi guda biyu, mazhabar 'yan birni da mazhabar mutanen ƙauye, yaya abin yake a mun bayani? Assalamu alaikum.
Na ba gaskiya ba ne. Abu Hanifa mazhabansa ɗaya ne. Yawwa.
Haka dai.
Amma da cewa Imamu Shafi'i, to sai mu ce yana da fatawa biyu, shi ma ba mazhaba biyu ba.
Na'am. Na'am.
Akwai fatawoyin da ya yi lokacin yana Iraki, akwai fatawoyin da ya kuma bayan ya dawo Misira.
Na'am. Haka.
So da haka akwai jadid, akwai qadim.
Na'am.
Saboda haka in an ce fil qadim, maganarsa da ɗaya lokacin yana Iraki kenan.
Na'am.
In kuma na ce haza qawlu fil jadid, ma'ana lokacin da yake Misira.
Misra. Na'am.
Amma dai duk dai mazhaban Shafi'iyya ne, dai a ce akwai aqwal guda biyu, fatawan da ya bayar a Iraki da fatawan da ya bayar a abin nan a Misira.
Haka dai. Misra. Na'am.
To amma Imam Abu Hanifa bai da wannan.
Haka dai. Allah ya samu dace. Allah ya tabbatar mana da alkhairi.
Amin.
Jama'a masu sauraro da kallon mu, a daidai wannan gaba ne za mu ainihin tafi hutun rabin lokaci, sai kuma idan mun dawo sai mu daura. Assalamu alaikum rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.